ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2, Abuja, don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Silatul Arham, mafhumun wa fada'il wa adabu ahkam, na Fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahf al-Qahtani rahmatullahi alaihi. Yau da ikon Allah, kamar yadda muka ambata sati da ya gabata, mai iya yiwuwa ne ya zama darasi na ƙarshe a wannan littafi, darasi na 15, kamar yadda muka yi darasi cikin Birrul Walidain, shi ma darasi guda 15. Yau muna 5 ga watan Sha'aban, hijira shekara ta 1444 insha Allah. Sai dai kuma ina tafowa masallaci har zuwa isowa nan, ina ta fama da wasu daga cikin aminanmu da ɗaliban majalisin, abokanan karatu da sun tafi gida kuma ba su dawo ba, kuma ba su so a ce an yi darasi babu su, musamman darasi na ƙarshen, musamman na ƙarshe. To sai na samu kaina tsaka mai wuya. Na zo na ce muku a ɗaga darasi, ban kyautata muku ba ku da kuka zo. In ce musu ba za a ɗaga ba kuma, ina tsoron kar ya zama ba mu yi 'yan uwantaka ba. So yanzu abin da ya fi sauƙi sai ce ku ne alƙalai, na bar muku alƙalanci, jazakumullahu khaira. Idan kuka ce a ɗaga a yau a yi yar takaitacciyar nasiha, sai a yi. Idan Allah ya ba mu dama, karatu na gaba sai a kammala littafi. In kuma kuka ce a tun da kun zo kawai a yi karatu, to insha Allah ta'ala za a yi. Amma dai zan buƙaci su sani cewa ba ni na ce sai an yi ba, ku ne kuka faɗa. A yi magana a cikin nutsuwa. Dan uwa, kace a yi nasiha, an dawo sai a ƙarasa karatu. Kai mai tunaninka? A kaji ka ustazu, kai kuma kar mu yi haka da kai. Ina so in tura muku, kana turo mini. Ustaz, a yi nasiha a ɗaga ɗinka. An samu biyu. To, biyu.
Daga saboda al'ummar da suke kwaɗayin karatu ya zama mun tarayya da su insha Allah tabaraka ta'ala.
Banda kai, banda kai a ciki, banda kai, banda kai, kamar yan uwa na almajirai mu buga ma kai, banda kai a ciki. Aran ma.
Karon kalla, babu laifi a kula da su tunda sun damu su da su.
Maganan aran ma idan yayi sai ta zama alkali.
Allah ce babu laifi a kula da su tunda sun nuna damuwarsu.
Tunda suka buƙaci a yi karatun a ɗaga ɗin, sai a yi ko? Nasiha ta ta farko gare mu, muna da a ƙasa da kwana 30 zuwa ga watan Ramadana, mai iya yiwa kwana 25 saura ko 24. Iya daga cikin ɗabi'a ta magabatanmu na ƙwarai, radiyallahu anhum wa rahimahumullah, idan watan Ramadana ya kusa, gabanin isowar watan Ramadana.
Da aƙalla wata 6 sukan zauna suna roƙon Allah, suna ƙasƙantar da kansu da cewa Allah ya isar da su zuwa ga watan Ramadan. Sukan yi magana addu'a da ce, "Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan." Wannan addu'a ce ta magabata gabanin isowar watan Ramadana. Da wata 6 sukan yi addu'a Allah Ta'ala ya kai su watan Ramadan. Sannan bayan watan Ramadana ya wuce, sukan yi aƙalla wata 6 suna addu'a Allah Ta'ala ya karɓi ayyukan da suka yi a watan Ramadan. Addu'a ta farko na Allah ya kai su ga watan Ramadana, saboda ni'ima ce, rahama ce mai girma ta Allahu Subhanahu wa Ta'ala a ce musulmi ya shaida watan Ramadana da imani. Yanzu akwai da dama cikin 'yan uwanmu a Najeriya da a sauran ƙasashen duniya da shekara da ta gabata ta 1443 mun yi Ramadan da su, amma banan nan ba za su shaida watan Ramadan ba. Kuma mu da muke tare a nan, ba fa kowa yake da yaƙinin ma zai gama Ramadan a cikinmu ba har yanzu, saboda kwanaki 24 ko 25 lokaci ne mai tsawo a wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala. A cikin waɗannan kwanakin ababe da dama za su iya faruwa. Wani yana da ransa, jinya ta hana ya azumin, amma a yau da yau za a fara zai iya yi. Wani gabanin Ramadan ya zo Allah ya ɗauki rayuwarsa ko rayuwarta. Wannan ya sa yana da matuƙar muhimmanci idan wata Ramadan ya kusanto, ko da ba mu ɗauki wata 6 muna addu'a ba, duk kwanakin da suka sawwaka mu zauna mu yi wa kanmu karatun ta nutsu, mu roƙi Allah Ta'ala ya mana baiwa da saduwa da wannan wata mai albarka tare da imani. Baya ga wannan, iya daga cikin siffa ta magabata na ƙwarai, kamar yadda Sheikh Muhammad Salih Al-Munajjid hafizahullahu ta'ala ya yi magana akan ɗabi'unsu a cikin Silsila Haula Siyam nasa da kuma Saba'una Matsala fi Siyam, cewa magabatanmu na ƙwarai ba sa barin azumi ya zo ba su shirya ba. Yana da kyau ya zama ka yi tanzimi, ka tsara jadwal naka, timetable, tun daga yanzu. Me kake so ka yi na ayyukan alkhairi a Ramadan? Azumi, kana da lafiya, e, za ka azumci Ramadana, wannan dama abu ne na wajibi. Na biyu, menene target ɗinka akan ciyarwa fi sabilillahi? Mutane nawa kake da hadafin ka tallafawa a watan Ramadana a ɓangaren ciyarwa? Kowace rana mutum nawa kake so ka ciyar? Ɗaya ne ko uku ne ko 10 ne ko 100 ko 1000 ko 10,000, gwargwadon rufin asirin da Allah ya baka. Wannan sai ka tsara shi tun a yanzu. Idan kana da rufin asirin, sai ka ware abin da za ka ciyar tun a yanzu, ka ce ga abin da zan yi a Ramadana. Idan kana sauraro na a yau baka yi ba, ina baka shawarin a yau gabanin ka kwanta, in ka koma gida ko in kana jina daga gida din, a yanzu ka zauna ka ɗauki takarda ka fara rubutawa: mutane nawa zan taimaka? Shin ina da kuɗin da kawai zan ware in tallafa musu ne ko ban da shi? In ban da shi, wani kuɗi nake tsammani a cikin sana'ata ko kasuwanci na ko albashi na da zan ware don yin wannan aikin alkhairi? Akwai marayu waɗanda suke iyayensu sun koma zuwa ga Allah, mu ne a yanzu iyayensu. Mutum nawa kake so ka ciyar, kuma nawa kake so ka tufatar? Idan za mu tufatar da su, mu riƙa ƙoƙari muna tufatar da marayu da irin kayan da muke tufatar da 'ya'yanmu. Ba wai tsari ne na kware 'ya'yanka ka musu lissafin kowanne a cikin azumi a sallah za ka masa ɗinkin ₦100,000, amma marayu sai ka ce to ga ₦5,000 5,000 a musu. Ba mu yi adalci ba. Ya dace zama yadda muka yi tsarin iyalanmu da 'ya'yanmu, haka muke yin tsarin waɗanda suke marayu don mu tallafa musu. Me dalili? Sunna ce ta Allah. Yadda ka mu'amalance su a yanzu iyayensu ba sa nan, kuma ran da baka nan haka za a mu'amalanci naka. Don haka in ka kyautata, by implication kana kyautata wa kai ma naka ne. Wajen ƙiyamun laili, salatu tarawi, tahajjud da makamantansu, duk sai ka tsara a ina zan yi su, wani lokaci nake so na je, wani irin shiri zan yi dan na yi su. Ƙur'ani, ina so na sauke ƙur'ani misalan sau 10 a Ramadana, dukkan kwana 2 zuwa 3 ina so na yi sauka ɗaya. Ko kuma kana so ka yi sauka misali, ko ina so na yi sau uku a Ramadana, dukkan kwana 9 zuwa 10 zan yi sauka ɗaya. Sai ka tsara wani lokaci za ka yi, daga ƙarfe nawa zuwa wani lokaci. Wannan duka al'amura ne da suke da matuƙar muhimmanci tun a yanzu mu riƙa rubuta su, mu yi tanadi, kuma mu riƙa roƙon Allah Ta'ala ya ba mu ikon shaida wannan wata tare da ikhlasi a zuciyarmu.
Saboda dukkan aiki na alkhairi idan aka yi, in ba don Allah aka yi ba, babu riba a cikinsa. So da aka iya da matukar muhimmanci mu yi tsari, mu rubuta, mu tsarkake zuciya, mu nemi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu ikon yin irin waɗannan ayyuka don neman yardarsa. Mafhum? Tayyib. Na biyu, nasiha akan abin da ya faru cikin daren jiya a Monday Market a garin Maiduguri na gobara da aka yi wanda ta ƙone mafiya yawan kasuwa. A wata riwaya an ce kusan rabin kasuwa, a wata riwaya aka ce kusan kashi 80 ko abin da ya haka na kasuwa din. Na san Monday Market na Maiduguri, ina shiga kasuwar sama da shekara 30 da suka wuce, kuma tsukin da ban sani ba a kasuwar ɗan kaɗan ne. Akwai ɗan uwana da ya kasuwanci a wurin a wancan lokaci, ina zuwa wurinsa. Akwai aminanmu da suke kasuwanci. Akwai lokacin da in zauna a wurin nake karatun Ƙur'ani da na addini, ba ni da rata da wurin. Na zauna a nan wajen Hausari, wajen Tanda Duriya. Wannan duka ya wuce shekara 30 da 'yan kai nake magana. So waɗannan tsuki ɗin daga nan har zuwa Mafoni in ka gangara, duka wurare ne da na san su na hakika. Daga Monday Market ka tafi Damboa Road, na san su. Ka fita daga nan ka tafi Bulunkutu Abuja, Bulunkutu Tsallake, Gomari da makamantansu, duk waɗannan wuraren mutum ya zauna a wurin ko ya yi karatu ko abin da ya kama da haka, ko kuma ya ziyarci abokanan karatunsa a wurin ko wani abin da ya kama da haka. Don haka na san Monday Market cikakken sani, musamman mutum ya fito daga nan Hausari wajen One Way da ake wuce, duk waɗannan wuraren na san su sani da yake na hakika sama da shekara 30 da 'yan kai da suka wuce. Ina ji na je wurin mai yiwa a karan farko shekara 37 ko abin da ya kama da haka zuwa na na farko. So da haka duka wurare ne da mutum ya san su. Kuma kasuwar, irin albarkar da ke ciki da jarin da aka zuba, idan ka ji irin wannan jarrabawa dole ya taba ka, musamman kuma a cikin hali da ake ciki na jarrabawa kala-kala. Kuma a zo a wannan hali wani kusan dukkan dukiyar da ya mallaka a wannan wuri ta ƙone. Nasihata ta farko zuwa ga 'yan kasuwa, bayan na musu jaje da cewa Allah Ta'ala ya mayar musu da mafi alkhairi, Allah ya sa wannan gobara ta zama kafara ne na zunubansu. Sannan muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuma kawo masu tallafa musu. Ina kuma aiki da dama ɗin ina nasiha zuwa ga amini na Profesa Umar Babagana Zulum, gwamna na jihar Borno, akan wannan jarrabawa da Allah ya a jiharsa, da cewa Allah ya canja da mafi alkhairi, kuma Allah Ta'ala ya bayar musu da ninkin baninki, kuma Allah ya sa wata fitina da bala'i ne Allah ya tunkuɗe wa garin dalilin wannan jarrabawa da ya musu. Kuma na samu labarin ya buɗe akawun da gaggawa na tallafi na naira biliyan 1 don taimakawa kasuwa ɗin. Allah ya saka masa da gidan aljanna akan wannan ƙoƙari. Kuma ina aiki da damar da kwadaitar da dukkan gwamnatoci a kowane irin level a Najeriya a yi ƙoƙarin tallafa musu. Dukkan 'yan kasuwa masu arziki, musamman na arewa, waɗanda Allah ya ba su arziki da dama, wajibi ne mu rika tallafawa 'ya'yan uwanmu a lokacin jarrabawa. Babu wanda ya fi ƙarfin Allah ya jarrabe shi. Lokacin da ka tallafa wani yau Allah ya jarrabe shi, mai iya yiwa gaba kai zaka buƙaci taimakonsa. So wajibi ne mu rika duba 'yan uwantaka na tallafa wa 'yan uwanmu a cikin waɗannan irin halaye na jarrabawa, jarrabawa da yake mai tsanani, wanda yake kuma mai raɗaɗi. Jarrabawa ta gobara na cikin mafi girman jarrabawa da Allah yake yi wa masu imani daga cikin bayinsa. Idan muka duba, akwai hadisi, riwaya na Imamun Nasa'i rahmatullahi alai, da ke bayyana cewa gobara na daga cikin al'amuran da Manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi, yake addu'a Allah ya kare shi daga gare ta. Saboda in ta zo tana da bambanci da ɓarawo. Ɓarawo yakan ɓalle ɗauki wani abu ya bar wani abu. Ita gobara takan ƙone maka komai da komai ne. Jarinka ta ƙone, takaddunka ta ƙone su, wasu kadarorinka muhimmai ta ƙone. A cikin takaddun maybe akwai takaddun motanka, akwai takaddun gidanka, akwai rekod na jama'ar da kake bin bashi wanda baka kiyaye su ba, akwai waɗanda suke bin ka bashi wanda in ba takardar ba za ka iya kiyaye su ba. Duk wannan sai ta ƙone. Akwai ababen da ka ajiye na tarihi, mai iya yiwa sun kai shekara 40, 50, 60, sai ka ajiye su a wurin, duk za ta ƙone. Ɓarawo yakan bar maka ginin, gobara takan ƙona ginin da ke wurin, ta ƙona rufin ɗin, ta ƙona wayarin ɗin wuta da komai da komai.
Hatsari na wuta shine ba ta yin ɗaukan wani tabar wani, takan zo ne ta lalata komai da komai. Wani lokaci dan abin da ta barin ma ba zai amfani ba, sai dai a gusar da shi a kawo wani, saboda ta riga ta lalata shi. Shi yasa fiyayyen halitta as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wasallam ke bayyanawa a cikin addu'o'i, yana neman tsarin Allah ta'ala daga gobara da kuma rusawar gini akan mutum, ko kuma ruwa ya cinye shi, ko kuma mutum ya gangaro wani wuri da zai faɗi ya halaka, ko wani abun da ya kama da haka. Hadithin yana cikin Sunan na Imamun Nasa'i rahmatullahi alai, hadithi na 1833, yana cewa: Allahumma inni a'udhu bika min at-taraddi wal hadam wal gharaq wal hariq. Ya Allah, ina neman tsarinka, ka kare ni daga cikin ababe guda huɗu. Daga ciki sai ya ce da kuma gobara. Allah, ka kare ni daga gobara. Saboda me? Saboda gobara ba ta ɗaukan wani tabar wani, takan hada dukkan wani abu ne ta wawashe shi ta barka baka da komai. Don haka jarrabawa ce wacce take mai girma. Kuma shi yasa wanda ya rasu dalilin gobara akan ƙirga shi hatta a cikin waɗanda suke shahidai, bayan da ake ganin su sun yi shahada a wurin Allah subhanahu wata'ala, shahidai ake irgawa. Ga hadithin da sa'i, hadithi na 3346, da manzon Allah tsira da aminci su tabbata ga ke cewa: ash-shuhada sab'atun, wa fi riwayatin ash-shahada sab'un. Waɗanda suka yi shahada guda bakwai ne. Daga cikinsu ya ce sahibul hariq shahidun, ma'abocin gobara shi ma shahada ya yi. Don na daga cikin rasuwa mafi zafi a rayuwa a ce kana kallon wuta tana ƙona ka kuma har ranka ya fita a jikinka. Da wanda gini ya faɗo a kansa, kamar earthquake da ya faru recently a Turkiya da kuma Syria. Mutum yana zaune, gida ne mai hawa 10 ko 20, ya rikito a kansa, kuma ba wanda ya san yana ciki, ya kuma binne shi tun da ransa. Wani ma da ransa da lafiyarsa, amma ba a san iya nan ba, sai ya kwana 20 har ya mutu saboda wahala, har saboda wahala. Wani da sauran ransa, babu ci, babu sha, babu oxygen, babu wani medical attention, haka yana gani gini na danne da rabinsa har ya koma zuwa ga Allah. Irin waɗannan shi yasa ake riga su a cikin shahidai. Cikin rahamar Allah ya gama musu hisabi a duniya, in suka je lahira sai a ce ku wuce aljanna, saboda sun ga jarrabawa, sun ga bala'i a rayuwar duniya. So gobara na daga cikin al'amura da Allah ta'ala yakan jarraba masu imani da ita, kuma fiyayyen halitta da kansa yakan nemi kariya da tsari na Allah subhanahu wa ta'ala daga gare ta. Gaba na gaba, kamar da muka sani, shi mai imani, in ka ce ka yi imani da Allah, wallahi azim jarrabawa ba ta karewa gare ka har ka koma zuwa ga Allah. Duk inda ka ga wani mai imani, kana ga hankalinsa a kwance, ya nutsu, mai iya yiwa in kai ka gagara haka, tawakkali ya fi ka. Saboda sunna ce ta Allah, gejin imaninka shine kwatankwacin jarrabawanka. Wanda yake da imani kashi 80 cikin 100, a sunna ta Allah jarrabawansa ya fi mai imani 70 cikin 100. Mai imani 70 cikin 100 ya fi mai jarrabawa 60 cikin 100. Yawan girman imaninka shine kwatankwacin yadda Allah ta'ala zai jarrabe ka. Shi yasa duk duniya wanda suka fi kowa jarrabawa su ne annabawa da manzanni. Da jarrabawar jinya sun fi kowa, irin jinya ta Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam min babil misal, jarrabawar fitintunin rayuwa irin na Annabi Yusuf alaihi salam, jarrabawa na abokanan gaba irin Annabi Musa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Irin waɗanda za ga dukkan wani nau'i da ka ɗauka, za ka ga jarrabawar annabawa da manzanni ta fi tamu. Kai, jinya idan suka tashi, Allah yakan ninka musu jinyan mutum biyu ne a jikinsu. Yadda zazzaɓi zai kai makura a jikinka, idan annabin Allah ne za a ninka masa wannan zazzaɓin guda biyu ne a jikinsa. Don me? Don Allah ya kai geji wajen jarraba shi. Idan rasuwa da aka yi, sai ka duba Allah ya fi jarraba su. Annabi Isa bai ma zauna ya auren ya haihu ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya'ya bakwai ya haifa. A magana mafi inganci, shida sun koma ga Allah tun yana duniya, ƙwaya ɗaya ya bari a baya, ita ma bayan ya rasu ta bi bayansa da gaggawa. Duka wannan mai ke bayyana mana? Jarrabawa da irin tasu.
Shi yasa sunna ce ta Allah, duk mai imani Allah zai jarrabe shi. Shi yasa Qur'ani ya karantar da mu haƙuri akan jarrabawa da cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwal wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ula'ika humul muhtadun. Wannan cikin Suratul Baqara, aya ta 155 da 156 da 157. Allah ya ce wala nabluwannakum, lamul qasam, ga kuma nunu taukid, wa la nabluwannakum. A Hausance sai ka ce Allah ya ce wallahi tallahi billahi tabbas za mu jarrabe ku bishai'in, da wani abu, min alkhawfi, na tsoro, saboda ba za mu iya ɗaukan dukkan tsoro ba. Shi sa aka ce bishai'in, da wani abu, sai aka zo da shi bin nakira. Tsoro idan ya yawa yana halakar da mutum. Shi yasa Allah bai ce za mu jarrabe ku da tsoro duka ba, sai ya ce bishai'in min alkhawf, da ɗan wani yankin tsoro. Duk bala'in jarraba da muka shiga a ƙasar nan shekara 10 kala-kala, wallahi ɗan kaɗan ne a cikin tsoron Allah ya ɗora, ɗan kaɗan ne. Akwai lokutan da mu da muke daga North East, sallan isha da asuba an daina yin sa a jam'i, ba wanda ke fita. Kuma ƙarfe 9 na dare ba wata doka ta curfew, amma kowa ya shiga gida ya kulle. Sannan a sallan azahar da la'asar da magariba kowa bai yadda da makwabcinsa ba. A masallaci kana hada sahu da mutum baka yadda da shi ba. Amma duk wannan fa bishai'in min al-khawf ne, da dan wani abu ne na tsoro, ba tsoro ne da yawa ba. Kuma sai ya ce wal ju'i, da yunwa, bi shay'in min al-khawf wal ju', da tsoro da yunwa suna cikin mafi girman jarrabawa da Allah ta'ala yake yi wa masu imani. Kuma idan aka ce kun fi ƙarfin abincin da za ku ci, kuma Allah ya amintar da ku, waɗannan guda biyu kuma na daga cikin mafi girman ni'imomin da Allah zai wa masu imani a duniya. Abinci an fi ƙarfinsa, ba mai jin yunwa. Na biyu, akwai aminci, ba ka fargaba, ka yi tafiya awa 24 ko ina kake so. To wallahi ni'ima ta kai ni'ima. Kuma waɗannan ni'imomin shekara 30 da suka wuce mun san su 100% a Najeriya. Shekara 30 daga ko'ina a ƙasar nan za ka fita ka shiga ko'ina. Shekara 40 za ka shiga daga ko'ina ka shiga ko'ina. Ni na san shekara 30 da suka wuce, bal ƙasa da haka, muna iya kwana a ƙofar gida, ka yi shimfiɗi a ƙofar gida ka kwanta ka yi bacci. Wani lokaci sai an kira asuba muke shiga cikin gida. Wannan fa shine kenan aminci. Aminci, ka fito ƙofar gida ka kwanta, ka yi shimfiɗi ka kwanta ka yi bacci, watakila tun ƙarfe 11, 12, ba za ka tashi ba sai ƙarfe 4, kuma ka tashi ka bar wasu a kwance a wurin a cikin aminci. Kuma mutum zai tafiya daga ƙauye zuwa ƙauye, ba abin da ya dame shi. Wannan shine al'amnu. To yunwa da tsoro suna cikin mafi ƙololuwar jarrabawar da fitinar duniya. Duk al'ummar da Allah ya jarrabe ta da yunwa da kuma tsoro, rashin aminci, to an kai ta ƙololuwa wajen jarrabawa. Sannan dukkan al'ummar da ta ƙoshi sannan kuma take da aminci, to lalle a duniya ni'ima ta kai ni'ima. Shi yasa Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju', tsoro da yunwa, nau'i wani abu daga cikin tsoro da kuma yunwa. Sai aka fara gabatar da su saboda sun fi kowanne tsanani. Shi yasa kuma ko mutanen Makka a tarihi akwai time da Allah ya jarabe su da tsoro da yunwa. Shi yasa kullum aka shiga jarrabawan tsoro da yunwa, wajibi ne mu yi waiwaye a dan tafiya, mu duba yaya alakar mu take da Allah. Yana da matukar muhimmanci mu duba alakar mu da Allah yaya take. Allah ta'ala ya ce wa daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillah fa'adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un.
Wannan cikin Suratun Nahal, aya ta 112. Allah ya ce wa daraballahu mathalan, Allah ya buga musu wani misali, ƙaryatan, wata alƙarya ne, kanat, ta kasance, aminatan, amintacciya. Kaga aminci shine kishiyar tsoro. Mutuma'innatan, kuma an ƙara taukidin amincin. Bayan amincin kuma akwai nutsuwa. Alƙarya ce amintacciya, nutsatsiya. Sannan ya atiha rizquha ragadan min kulli makanin, arzikinta yakan zo mata daga kowane ɓangare na duniya. Wannan kuma shine me? Shine ƙoshi. Fa kafarat bi an'umillah, sai wannan alƙarya din sai ta kafirce wa ni'imar Allah. Fa azaqaha Allah, sai Allah ya ɗanɗana mata libasal ju'i, tufafin yunwa, wal khawfi, da tsoro. Sai ce bima kanu yasna'un, bisa ga abin da suka kasance suna aikatawa na me? Na sabon Allah. Darasi kuma muhimmi a nan, bai nufin cewa dukkan wanda Allah ya jarraban shi ya yi laifin. A'a, sunna ce ta Allah. Laifin mutum ɗaya a Najeriya, Allah yakan iya jarraba al'ummar ƙasar gaba ɗaya dalilin jarrabawansa, dalilin laifinsa. Shi yasa da Allah ya ce mu bi annabinsa, sai ya ce mu yi tsoron fitina da musifa da ba ta keɓantuwa ga wanda ya laifi kadai. Ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi walirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tushar. Sai ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa alamu anna Allaha shadidul iqab. Suratul Anfal, aya ta 24 da kuma 25 ko? Muhallu shahid, sai ce wattaqu fitnatan, ku ji tsoron wata fitina wacce idan ta zo, la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, ba ta keɓantuwa da iya wanda suka yi zalunci, suka yi laifi, har wanda bai yi laifi ba sai Allah ya jarrabe shi. Kuma ku sani Allah mai tsananin ukuba ne, subhanahu wata'ala. Don haka shi sa Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'. Kaga waccar aya ta Nahal, aya ta 112, ta fito da misalin a fili. Sannan kuma idan Allah yana son ya zama tare da ku, to yakan amintar da ku ya kuma kosar da ku, kamar yadda yake cewa wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a faman kafara ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Wannan zai zama cikin Suratul Nur, aya ta 55 kenan ko? Allah ya ce wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihat, Allah ya yi alkawari ga masu imani da aiki na ƙwarai a cikinku, la yastakhlifannahum fil ardi, da Allah zai jagorantar da su a bayan ƙasa, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kamar yadda ya jagorantar da wanda suka rigaye ku a bayan ƙasa, wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, kuma Allah zai tabbatar musu da addinin su na musulunci wanda Allah ya yarda su aikata, wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, sannan bayan tsoron su nan Allah zai da musu da aminci. Ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a, suna bauta mini ba sa kafurce, ba sa mun tarayya da komai. Sai ce faman kafara ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun, waɗanda suka kafurce bayan nan su ne waɗanda suke me? Fasikai. Kaga kenan wannan ana nufin alfusqul akbar ne, wanda shi yake cire sahibinsa daga cikin musulunci. Cewa kuma ni'ima ce ta Allah ƙosar da mutane da amintar da su, mu duba cikin koda Quraish, aya ta 4: alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Li ila fi Quraish ila fihim rihlatash shita'i was sayf falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Su bauta wa ma'aboci wannan ɗakin Ka'aba, shine Allah, Allazi, wanda at'amahum, ya ƙosar da su, min ju'in, daga yunwa, wa amanahum, ya amintar da su, min khawfin, daga tsoro. Kaga ƙosarwa daga yunwa da kuma amintarwa daga me? Daga tsoro. Shi yasa waɗannan ababe guda biyu, idan Allah ya ba wa ƙasa arziki na kowa ya fi ƙarfin abin da zai ci, na biyu ya kuma amintar da ita. Misali mafi sauƙi da zan bayar da dama an sani shine ƙasar Saudi Arabia. Ƙasar su sahara ce. Idan ka duba landmass na ƙasar Saudi Arabia, ya haura 2 million square kilometers. A girman ƙasa, ƙasar Saudi Arabia ta ninka Najeriya sau biyu. Amma kusan dukkan ƙasar, kashi kusan 90 da 'yan kai, sahara ne. Ƙasa ce da take ta sahara. Ruwan sama wani lokaci sai a yi shekaru ba ya ƙasar ba. Ba za ka tona rijiya kawai ka samu ruwa ba, ba za ka tona borehole haka kawai ka samu ruwa ba. Sukan nemi ruwa ne mafiya yawa daga Red Sea, Albaharul Ahmar. A nan ne ake jan ruwa da ake aiki da shi. Ga girman ƙasa duka sahara ne, ga duwatsu manya-manya busassu, babu ko alaman ni'ima na itace a cikin duwatsun, haka suke ko ina a bushe. Amma ka je cikin wani wurin ka ga, za ka ga abarba wacce babu irinta a ƙasar ka. Za ka ga lemo, saboda kyansa kai ka ɗauka lemon roba aka yi. Za ka ga abarba yadda ka san ta roba aka yi, babu wani alamar lalacewa tare da ita. Za ka ga apple, mafiya yawa kaiwa ake yi, ba a nan suke noma ba, amma kuma sai ka ga ya fi na waɗanda suke nomawan inganci. Sannan ƙasa ce na duk wanda ke rayuwa a ciki ya fi ƙarfin me zai ci. Ba wai fin ƙarfi ba, nau'in abincin iri ɗaya ne. Kusan kowa ka gani kayansa shine doguwar jallabiya fara, sai iqal, sai shammak a kansa kawai. Na wani ya fi wani daraja. Kusan kowa yana da motar da zai iya shiga iya gwargwado, ta wata ta fi wani tsada. Kowane gida akwai AC. Sannan abincin shine kawai rus wadda jaja wal halib, a sha nono, a ci kaza, a ci shinkafa. Ba shine abincin ba? Shine abincin. Shugaban ƙasar shi zai ci, sarkin garin Makka shi zai ci, sarkin garin Madina shi zai ci, haka kuma direban mota mai taxi shi zai ci. Sannan a cikin awa 24 nan, a koda yaushe za ka ɗauki mota ka yawo. Suna da jeji da ya fi namu hatsari. Za ka ga sahara ne a duwatsu, amma a awa 24 za ka iya zuwa kowane ɓangare na ƙasan nan, ka yadda motar ka, in ka gaji ƙarfe 2 na dare, ka yi shimfiɗi a bakin hanya, ka yi bacci, in asuba ta yi ka wuce. Nan 2016 ina tuna cewa muna Madina, in aka yi weekend, in ban shiga Maka umra ba, wani lokaci sai mu ɗauki iyalanmu da colleagues, sai mu tafi can jeji bayan gari a Madina. Can jeji sai mu je kan dutse da motoci, sai a shimfiɗa manya-manyan kafet. A nan za a zauna a yi ta cin abinci, a wuni a wurin. A dare tun ƙarfe 9 dare, lokaci sai 3 na dare ko 4 a dawo gida. A can kan dutse ake zaune, ba wani wanda ke tunanin wani abu. To shi ne fa allazi at'amahum min ju'in din wa amanahum min khawf. Sunna ce ta Allah, idan aka yi ƙoƙarin bin sa, waɗannan ababe dukkanin suna iya zama tarihi. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sa su zama tarihi a cikin al'ummarmu. Allah Ta'ala ya ɗaura shugabanninmu akan daidai don magance matsalolin da ke ƙwaron ƙasarmu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Muna roƙon Allah Ta'ala ya amintar da mu a Najeriya. Allahumma aminna fi Nigeria. Allahumma aminna fi Nigeria. Allahumma aminna fi Nigeria. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ciyar da al'ummar mu da halal. Allah Ta'ala ya amintar da mu. Allah ya ƙosar da al'ummar mu da halal. Dukkan abin da ya dame mu, muna roƙon Allah Ta'ala ya magance mana, ya biya mana bukatunmu, ya sa mu wange lafiya. Komawa zuwa ga Bakara aya ta 155, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i. Wallahi tallahi billahi, za mu jarrabe ku da wani abu min al-khawfi, wani ɓangaren tsoro, wani abu daga tsoro, wal ju'i, da yunwa. Sai na uku ya ce wa naqasin min al-amwal, da kuma tauyewa daga dukiya. Abin da ya faru a Monday Market a kasuwar Maiduguri ya shiga cikin Wa naqsin min al amwal, tauyewa daga dukiya. Wani jarinsa gaba ɗaya ne ya ƙone, wani a yanzu ba ma jarinsa ba ne, bashin kayan yayi ya zo ya kasa, wani kuma bashin kuɗin yayi ya zo ya kasa kayan. Kaga ai jarrabawa ta kai jarrabawa. Idan jarrabawa ta takaita akan abin da ka mallaka, ai ta zo da sauƙi. Amma ta zo ta samu jarin ka miliyan 20 ta ƙone, kuma ta samu kayan da ka karɓa bashi miliyan 30 ta ƙone, miliyan 50 kai kadai, ai jarraba ta kai jarrabawa. Shi yasa ya ce wa naqasin min al amwali, kuma ya ce wal anfus, da rayuka. Jarrabawa na rayuka na ciki. Kuma duka garin Borno da kuma Najeriya muna cikin jarraba da dama na rayuka. Allah ya kawo sauƙi a kwanakin nan da watannin nan, muna roƙon Allah ya ƙara mana sauƙi. Kuma Maiduguri ba yanzu aka fara ba, an daɗe da samun jarrabawa. Akwai rikicin da aka yi mai suna na Rabi, ya fi shekara 120 a yanzu. Wani ne ya zo Balarabe, asalinsa Balarabe ne, aka yi ta kashe mutane a garin, aka yi ta kashe mutane har daga ƙarshe Allah ya sa aka yi nasara aka kashe shi. Wannan kusan ma kashe shi a yanzu ya kai shekara 120 da wajen huɗu ne kashe shi a yanzu. Tarihi ne mai tsawo. Wasu da dama da suka bar wurin tun a lokacin suka bar garin. An kashe mutane da dama a wurin a lokacin da aka yi wannan rikicin, tsananin yawa. Shi yasa tarihi yana da muhimmanci. Wani sai ɗauka fitintunin yanzu ne, wannan ya fi shekara 120 da yan kai aka yi, kashe shi ma ya fi haka, kuma ya kashe mutane da dama a wannan wurin a lokacin. Shine wal anfus, da rayuka. Jihar Borno a shekara 20 da kaɗan da suka wuce, mahaddata ƙur'ani da ke cikin Borno sun fi mahaddata ƙur'ani da ke cikin ƙasar Saudi Arabia gaba ɗayanta. A wancan lokaci da ake cikin al'amnu sun fi adadinsu. In ka zo, in ka san Borno, ka duba irin anguwannin nan wajen layin Mai 80, wajen Gwange da makamantansu, mahaddata ƙur'ani Allah ne kaɗai san adadinsu. Kai, tun ma gabanin Borno Empire, tun ana Kanem Borno Empire, saboda Kanem Borno Empire mutanen wurin sun daɗe da ƙur'ani, sun samu ƙur'ani sama da shekara 1300 da 'yan kai da suka wuce. Kuma sun ɗauki lokaci sama da shekara 1000 suna karanta ƙur'ani suna haddacewa. Kashi 70 cikin ɗarin Najeriya ba su da labarin wani abu mai suna ƙur'ani bare su karanta shi. Shekara 1000 ana karantawa a wurin. Shi yasa musulunci a lokacin ya bunƙasa a waɗancan, musamman daga baya-bayan lokacin irin su Idris Aloma da makamantansu suka yi ta gina masallatai. Kuma daular ta yi ta yawo, ta zauna a wajen Sudan, ta zo ta zauna wajen Nijar, ta zo ta zauna a wajen Chadi, ta shigo Najeriya, ta zauna Kukawa, ta ƙatar tukuna ta zo. Ina ga zamanta a inda take a yanzu 1918 ne, kamar shekara 105 da suka wuce shine ta dawo a inda take a yanzu. Daga nan ba a ƙara yawo ba. So sun yi ta yawo daula ɗin. Da tana Kanem Borno Empire, ta koma Borno Empire. So haka gari ne daman da ya shahara da mahaddata ƙur'ani, tarihi ne na wanda suke karanta ƙur'ani. Su daka sunna ce ta Allah, kuma Allah zai jarrabe su. Shi yasa an yi ta samun jarrabawa a zango daban-daban daban a wurin. Shi yasa ya ce wa naqasin min al-amwali wal anfusi, sannan wasamarat, da kuma 'ya'yan itatuwa. Su ma Allah zai jarrabe ku da 'ya'yan itatuwa lalacewarsu, ko amfanin gonan ku ya zama baya albarka kamar da, ko kuma zai yi albarka, ko kuma zai yi 'ya'ya da yawa a noma, amma sai ku samu jarrabawan abincin aka ci shi. In da za ka ci abinci awa 6 baka ji yunwa ba, yanzu kana ci awa 2 ko 3 sai ka ji cikinka kamar an yi gobara, babu komai. Duk ya shiga cikin wasamarat. Cikin wasamarat ya shiga ciki. Dawa ya san cutar ulcer shekara 40 da suka wuce, in ka je kaya da mai neman cutar ulcer, ka da aiki, babu rowa. Za ka zo ƙofar gidan ka samu dattijo ya fito a jeji ya yi itace. Kawai ka ce wa babarka, na ga wani tsoho a ƙofar gida ya yi ice, sai a buɗe akwashin abinci, a ɗauko tuwo mara ɗaya ko biyu, sai a zuba miya, sai a ce ka kai masa. Babu wanda ya san shi wane ne.
Saboda mai? Saboda kyautatawa. Babu wanda ya san waye. Don haka magabatanmu ba su san rowa ba. A yau ya ake ciki? Wal anfusi was thamarat, duk waɗannan jarrabawa ne. Sai Allah ya ce wa bashiris sabirin. Allah ka yi bushara, annabi ka yi bushara ga masu haƙuri. Ya kai mai tafsiri, ka yi bushara ga masu haƙuri. Muna nasiha ga 'yan kasuwa da wannan jarraba ta auka musu a Monday Market da duk wani gari da jarrabawa ta auka. Musamman a baya na yi jaji, an yi irin wannan jarrabawa a kasuwanni a Kano, an yi a cikin jihar Gombe, sai wada gari an yi a Sakkwato, wanda na ji har Sakkwaton na yi jaji, an yi a Katsina, an yi a Jos. Duk waɗannan jarraba ne, misalai ne. Ya shiga cikin wa bashiris sabirin. Mu ce 'yan uwanmu 'yan kasuwa, ku yi haƙuri, Allah ya san halin da kuke ciki. Sai ce alladina idza asabatuhum musiba, su ne waɗanda idan Allah ya jarrabe su da musifa ta rasuwa ko ta lalacewar arziki ko ta gobara, sai su ce me? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar inna lillahi a Hausance mukan ce daga Allah muke kuma zuwa gare shi za mu koma. Babu laifi da fassarar, amma inna lillahi ya fi dacewa a ce mu mallakar Allah ne. Shine inna lillahi, lamun littamlik ne, mu ɗin nan mallakar Allah ne. Don haka tunda Allah ya mallake mu, yana da ikon yi abin da ya ga dama da mu. Wa inna ilaihi raji'un, kuma daga ƙarshe dama mun san wurinsa za mu koma. So da haka inna lillahi, mu ɗin nan mallakar Allah ne, kuma babu kokonto yana da ikon yayi abun da yake so da mu. Sannan ƙarshen dai tiki tiki shine me? Za a koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle mu mallakar Allah ne, yana da ikon yayi abin da yake so da mu, sannan gare shi za mu koma. Ma'anar wannan shine mu tabbata akan imani. Kada Allah ya jarabe mu da rasuwa mu barar da imaninmu. Kada Allah ya jarabe mu da gobara mu barar da imaninmu. Babu asarar da ta kai a duniya Allah ya jarabe ka ka rasa rai ko ka rasa dukiya ko ka rasa lafiya, kuma dalilin wannan kuma kai ka rabu da Allah. To wannan shine an faɗo daga bishiya an yi tazarce cikin rijiya. Shine hatsarin. Ba a matsaya a bayan ƙasa ba, daga bishiyar da aka faɗo rijiya aka wuce. To na ita ce fa bala'i. Idan Allah ya jarrabe ka kaci jarrabawa, to kayi nasara. Shine ma'anan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A kowane hali muke, kada mu rabu da Allah. Allah ne ya ba mu dukiyar, shi ya jarrabe mu. In rasuwa ne, daman Allah ne ya baka 'ya'ya ko iyayen, kuma Allah ne ya ga dama ya ɗauka. Kuma kai ɗin ma ba a nan za ka tabbata ba, za ka koma gare shi. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Suratul Ankabut aya ta 2 da ta 3 kenan ko? Allah ta'ala ya ce a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Shin mutane suna zato an yutraku a bassu an yaqulu amanna, kawai don sun ce mun yi imani, wa hum la yuftanun, kuma ba za a jarrabe su ba? Ka'ida ce ta sunnar Allah ne. In ka ce kai mai imani ne, sai dora maka jarraba ya ga kai mai imanin original ne ko jabun imani ne. Bi ma'ana, in ka ce kai kai ne, kai mumini ne, sai jarrabe ka ga shin in ka ce kai kai din ne, to kai din kai wane ne? Shine jarrabawa. Ba zai kawai ka ce na yi imani sai a rabu da kai ba. A'a, mai imani baya rabuwa da jarrabawa. In ka ga mai imani yana kwanci hankalinsa ya kwanta, wallahi azim tawakkali ne. Amma wani lokaci idan ya gaya maka jarraba da ke ciki, in kai aka gaya wa, sai kai sati ba kai bacci ba, kuma kullum ya ɗauke ka baccin sai ka yi mummunan mafarki. Amma Allah shi ko bai dame shi ba, in ya kwanta ya azkar sai ya bacci abunsa. Ita duniyar dukkaninta menene a cikinta? Menene duniyar gabaki ɗayanta? Duk fa ƙarshenta shine rasuwa. Kuma rasuwan nan fa kowa yana iya tafiya a yanzu ko a yau ko a gobe ko a jibi.
Kaddara ma kayi nisan kwana, ba mutumin da ke sha'awan ya kai shekara 250 a duniyan nan. Kuma a yanzu duk yadda ake bayani, in ana magana wanda ya fi kowa a duniya, sai ce shekara 130. Nawa ne 130 a wurin Allah? Kuma masu wannan fa da suka yi tsufan, su roƙo suke Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarsu. Ina Kano sati kaman 4 da ya wuce, na ziyarci ɗaya daga cikin iyayenmu, Alhaji Aminu Ɗanta ta uba yake gare mu, kuma kamar yadda na sha faɗa, yana ƙaunata don Allah, matuƙar ƙauna, yana so na na haƙiƙa. Iya ci waɗanda zan kalla na ce iyaye ne, kuma yana ci waɗanda nake ganin su su ne dattawan Najeriya, dattawa na haƙiƙa da muke da su. Dattijo ne kuma mutumin kirki ne. Hadha huwa ma nahsibuhu wallahu hasibuhu wala nuzakki ala Allahi ahada. Shekararsa 90 da yan kai. Muna tadi, ya ce min, "Wallahi malam, ni ban san me yasa Allah ya banni a bayan ƙasa ba har yanzu. Duk abokaina sun kare, wallahi na fi sha'awar na tafi." Na ce, "Baba, Allah yana son ka ne. Me dalili?" Na ce, "Ai Annabi ya ce mafi alkhairin ku shine wanda kwanakinsa suka yi tsawo a duniya kuma ayyukansa suka yi ƙwarai, suka yi yawa. Yanzu a yau kayi ba asuba?" Ya ce haka ne. "Kayi azahar?" Haka ne. "Kayi la'asar?" Haka ne. "Kayi magariba?" Ya ce haka ne. Na ce kuma, "Kayi isha?" Ya ce duka na yi. Na ce, "To wanda ya rasu ai bai yi su ba. Yau aikin alkhairi nawa kayi? Ba za ka iya irga ba. Wanda ya riga ya tafi shikenan, sun kare masa. So da haka Allah ya tsawaita ma kwanan don iya son ka ci gaba da bauta masa ne. Ai hatsarin tsawon kwana shine zama mutum ya zama ya yi kwanaki kuma yana cikin sabon Allah. Kaga mutum ɗan shekara 80 a gidan giya, ko kaga mutum shekaransa 80 da matan banza, ko mai shekara 80 ko 90 a duniya amma tunaninsa duniya ne ba lahira ba. Kuma duk inda ake harkar duniya yana gaba-gaba, kuma baya tunanin Allah a harkar duniya, sai me? Sai ita duniyar. To wannan shine abin tsoro, shine wa sharrukum man tala umruhu wa sa amaluhu. Hatsarin shine a daɗe a duniya a cikin sabon Allah. Wannan bala'i ne. Ya shi yasa ka'ida, idan kwanakin mu suna karuwa, kusancin mu ga Allah ya riƙa karuwa, ya zama imanin kai na yau ya fi na jiya, na gobe kuma zai fi na yau, kuma ga dattakun ka na karuwa. Shine fa addini. Amma babu hatsarin da ya wuce kana dattijo, yadda ɗanka yake mu'amala da duniya kai ma haka kake. Wani lokacin ma ka fi shi makanta akan duniyar, to an shiga uku. Allah ya ji kan Haruna Uji, ya ce in an girma a san an girma, don Allah a rinka tunani. In ka girma kan ka san ka girma mana. Shi yasa nakan ji tsoro na ga mutum yana ɗabi'un da 'ya'yansa suke yi. Shi yasa dattawa a riƙa jin tsoron Allah. In mutum ya shekaru suka manyanta, ka fi 'ya'yanka yin sallah akan lokaci, ka fi su yin azumin nafila in kana da lafiyar da za ka yi, ka fi su karatun Ƙur'ani. Don me? Don kai ne role model ɗinsu da kai suke koyi. Duk abin da ba ka so a yi, to kai kar ka aikata. Babu takaicin da ya kai a ga babanka yana abin da bai dace ba a cikin mutane. Shi yasa nakan yi nasiha ga dattawa, don Allah, auren yarka ne ko auren ɗanka ne, don Allah addininmu da kalca bai dace ka je kana rawa a wurin ba. Nakan ji kunya na ga mutum shekaransa bila adadin ya furfura ko ina, wai tsaya yana wai rawa a wurin auren yarsa. Haba, ai an yi asara. Shi yasa an kaga wannan sai ka ce mun gode wa Allah da ya sa dattawa suka haife mu. Ba mu taba ga iyayenmu suna wannan shedancin ba, ba mu taba gani ba. Ba za ka taba ga in dattijo haife ka wai ka gan shi wai a gaban ka ya zo yana zubar da mutunci, ba ka taba gani ba. Kai ka san dattijon ka an fito a masallaci ne, shikenan an shiga gida. Abin da ka sani kenan, an tashe ku sallan asuba, tashi ku tafi masallaci. Haka muka san dattawan mu. Allah ta'ala ya gafarta musu, ya ji kansu. Shi yasa Allah ya ce a hasiban nasu ayyutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Sai ya ce wa laqad fatanna alladhina min qablihim. Haƙiƙa mun fitinu waɗanda suka rigaye su. Wala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu. Da haka Allah yake bambance masu imanin gaskiya. Wala ya'lamanna al-kadhibina, kuma da wannan yake bambance makaryata a imani. Shi yasa Ibn al-Qayyim rahmatullahi alai, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yana cewa du'iyan nasu ila al-huda, du'iyan nasu ila al-huda fa aqbalu, fa wudi al-bala'u fa thabata as-sadiquna wa farra al-kadhibun. An kira mutane zuwa ga shiriya, kowa sai amsa, ni musulmi ne, ni musulmi ne na ƙwarai, ni mai bin sunna ne. Yace sai aka sanya jarrabawa, bala'i.
To a nan masu imanin gaskiya sai suka tabbata, suka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa farral kadhibuna, masu imanin ƙarya kuma suka yi barin imanin su suka bar wajen. In ka yi wasa kana shiga jarraba, sai a ce matar da ka aura ne mai farar kafa ce, dalilin ta Allah ya jarrabe ka. Ko ka je wajen boka ya ce an tsaya a kanka ne, a tsaye suke a kanka, ai kaɗan ka gani, amma da Allah ya taimake ka zo nan wurin ka yi sa'a. Kuma sai riƙa magana wai da babu da babu, kuma sai ce maka za a dawo maka da kuɗinka da ka rasa da asarar da kai nan gaba kaɗan zai dawo, duk za su dawo, wata 6 ne. Amma kai me za ka bashi? Kuma kuɗi za ka bashi. Kai gaji wani bala'i. Kuma shi zai dawo maka da shi, amma kuma wai za ka biya shi kuɗi. Abba, ai wata cuwacuwar ma ba iya ta ba. Shi mai baka kuɗi kuma kuɗi za ka bayar? To ya ba wa kansa baratun asali. To shi yasa kar mu yadda Allah ya jarabe mu kuma a raba mu da Allah. Mu yi haƙuri, wannan jaraba daga wurin Allah take. Allah ya san da halinmu, ya san da jaraba wanda ya yi. Idan muka zauna tare da shi muka ci gaba da binsa, Allah ta'ala zai dawo mana da wannan ninkin baninki. In mun ɗauki kissar nun wal qalami wa ma yasturun, ma anta bi ni'mati bi rabbika bi majnun wa inna laka la ajrun ghairu mamnun wa innaka la ala khuluqin azim fasatubsir wa yubsirun bi ayyikumul inna rabbaka huwa alam biman dalla an sabili huwa alam bil muhtadin. Sai ce me? Fala tuti'il mukaththibin waddu law tudhinu fayudhinun wala tuti' kull halafin hammazin masha'in manna'in lil khairi utillan ba'da dhalika an kana zamalin idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin sanasmuhu ala al-khurtum inna balawnahum kama balawna ashabal janna إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين فنغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها عليكم مسكين وغدوا على حرد قادر فلما رأوها قالوا إنا لضالون. سيتشمي بل نحن محرومون. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا قالوا سبحان ربنا. Idan ka koma Faidul Gaffar rahimahullah, a tafsirinsa ya ce a littafin Faidul Gaffar cewa daga baya Allah ya mayar musu da gonar da ta ƙone. Ita wannan gona da suka dawo zuwa ga Allah, qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun qalu subhana rabbina inna kunna. Sai ya ce fa aqbala ba'dhum ala ba'di yatalawam, suka fara zargin juna saboda laifi bai da ubangida. A daga ƙarshe Allah ya mayar musu. Kaga su laifi ma suka yi, Allah ya ƙona gonarsu, amma da suka dawo suka bi Allah, Allah ya mayar musu. Bare muna kyautata zato ga 'yan uwanmu da Allah yake jarrabawa a kasuwannin nan, ba ya jarraba su ne don sun yi laifi ba, muna ga dan imaninsu da Allah na bisa ga zaton alherin da muke musu, tare kuma da 'yan adam ne, duk ɗan adam tare yake bai cika 10 ba. Muna roƙon kuma kowa yi wa kansa hisabi, mu ƙara kyautata alaƙar mu da Allah wajen ƙara yawaita binsa da kuma takaita sabonsa da muke yi. Wannan zai ƙara wa kasuwancinmu da dukkan abin da muke albarka. Allah ta'ala ya ƙara wa rayuwarmu albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allah ya ji gan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Allah ya rayar da mu akan musulunci, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam. Amin ya rabb. Bismillah.